Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo, inda insha Allah wannan bidiyon za mu muku bayanin yadda za ka dawo da phrase ɗinka, wato na Trust Wallet, wanda ko kana so ka canja waya ne haka ko wani abu daban dai, ba za ka yi losing da wallet ɗinka ba haka, yanda za ka ajiye su kuma ka koma dawo da su misali kana buƙatan abunka. Yanzu misali, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu zo wanga mun yi using fresh wallet ne kawai, muna so mu muku practicing abun ne. Yanzu za ka zo mataki na farko, abin da za ka yi kawai, za ka zo ka danna wannan setting. Gashi nan kuna ga inda arrow nan, setting ko? To sai ka danna settings. Kana danna shi zai zo maka haka. To yanzu zuwan da yayi haka, kawai za ka zo ka danna nan gurin wallets, ga wallets ko? To sai ka danna wannan wurin. Kawai kana danna wannan gurin zai buɗe mana haka. To buɗe wanda yayi haka, yanzu za ka zo ka danna wannan icons guda uku, ga su nan gurin kuna gani guda uku haka. To kawai sai ka danna kansu, tunda yanzu akwai different wallets, wallet guda uku ne na a ciki. To amma ga wallet ɗin da muke using da ita wannan, to ita sai ka danna. Yanzu misali kai naka wallet, sai ka danna kan wannan uku ɗin. Kana danna kan uku ɗin zai nuna ma haka. Yanzu gashi nan kuna gani show phrase, gashi nan ko, show phrase. To kawai sai ka danna wannan show phrase ɗin. Kana danna show phrase ɗin, akwai yanda zai kai ka inda zai nuna maka ga phrase ɗinka nan da komai da komai. Kana danna shi ma automatically kai zai buɗe maka. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani, ga phrase ɗin namu nan sun yi showing, ga su nan sun yi showing haka. Yanzu ga su sun yi showing. To showing inda suka mana yanzu gashi. Yanzu wannan zamu danna copy ko, ga copy haka. To sai mu danna wannan copy ɗin. Kawai muna danna copy ɗin shine zai bamu dama mu yi copying abun mu normal ba tare da wani matsala ba haka. To yanzu sai mu danna copy. Yanzu muna danna copy, aku ga rubutun. Yanzu misali kun ga ya nuna mana different inda muna so mu yi sharing haka ko wannan. To sai mu danna wannan copy ɗin kawai. To shi tunda copy muke so mu yi, yanzu mun yi copy, kun ga ga suna an ce copy. To shikenan, yanzu normal ka riga ka yi copying ɗin abunka, baka da wani matsala. Yanzu misali sai mu abun nan yanzu haka. Yanzu sai mu ce tunda mun yi copying, to za mu koma application ɗin da muke so mu yi amfani da shi ne wurin ajiye wannan phrases ɗin. Yanzu kun ga wannan application gashi haka, yanzu Keep Notes, gashi nan wannan Keep Notes. To da shi ne muke so mu yi aiki. To yanzu wannan Keep Notes muna dannawa haka zai buɗe mana. Yanzu buɗe mana da ya haka, gashi nan ya buɗe, na kowa haka zai buɗe insha Allah. So in ma bai buɗe maka haka ba, kawai email ne zai tambaye ka, sai ka danna, zai nuno ma in kana da email da waya ne a wayanka, sai ka danna wani email kake so ka yi selecting da shi. Yanzu kamar misali haka, yanzu kun ga ga different email da suke misali kan wayan mu, ya nuna mana misali da wannan email muke so mu buɗe. To yanzu mu misali bari mu ce ai wannan email muke so mu buɗe da shi ko? To shikenan, sai mu danna kan wannan email ɗin haka. To shikenan, zai nuna maka haka. To yanzu abin da za mu yi na gaba, kawai zaka zo inda wannan gashi nan plus ɗin, sai ka danna wannan plus ɗin da muke gani. Yanzu kana danna wannan plus ɗin haka, zai baka dama ka rubuta. Misali yanzu nan inda title yana hito maka haka, kawai sai ka yi danne haka. Misali yanzu ka yi paste. Already kun san mun yi copying ɗin abun mu ko? Sai mu yi paste. Muna danna paste ko, to za mu zo yanzu nan title ɗin. Yanzu misali nan ai ka riga ka rubuta abun ka, ka ajiye su a nan. To nan title ɗin wannan gashi nan ana rubutu a cikin shi shi ma. To yanzu zaka iya rubuta misali ka ce irin Trust Wallet abun nan, ya danganta dai da yanda kake son abun nan ɗinka. Trust Wallet misali phrase. Yanzu kamar yanzu ka bashi suna kenan, kai duk sunan da ka ga dama zaka iya ba abunka. A nan me yake da suna, a nan sama ɗin gurin nan ne zaka bashi duk sunan da kake buƙata. Nan kuma nan ne gurin da zaka yi saving abun nan phrases ɗin naka. So yanzu kana gama abun da zaka yi, zaka zo ka danna wannan gashi nan, wannan abun. Kawai kana danna shi shine zai baka dama ka ajiye abunka. Kana danna shi yanzu misali ya nuna mana not, gashi nan not achieved ko kuma do. To yanzu kun ga bai yi mana showing nan wurin a cewa mun sa wani abu ba, amma dai yanzu misali, to abin da zaka yi kawai zaka danna nan wannan wurin ne, gashi nan wannan abun, kawai ka danna su. Kana danna su nan ne zai baka dama. Yanzu ga abun nan, ga archive kuna gani. To archive ɗin nan zamu zo mu danna. Yanzu ga archive ɗin mu nan normal ko? To yanzu sai mu zo mu danna kan archive ɗin mu. Muna danna archive ɗin mu zai buɗe mana haka kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan wallet ɗin mu, abin da muka yi saving ɗazu ya riga ya mana showing, gashi nan haka. Gashi ba tare da wata matsala ba, ga abun mu nan yayi showing kuna gani. Kun dai ga gashi ga inda yake ya mana showing lafiya lau. So abu na gaba da zamu yi, kawai zaka zo ka danna misali cikin shi. Yanzu misali bari mu je a Trust Wallet ɗin mu ɗan wani practicing haka. Yanzu misali wannan wallet ɗin mu ce cire ta zamu yi kwata-kwata. Yanzu kun ga sun dawo duka duka nan wallet biyu. Ɗazu wallet uku ne ake shigowa nan ko? To yanzu sun dawo wallet biyu ko? To yanzu misali sai mu ce tunda mun cire ta, Muna so mu ɗora ta ne. To yanzu sai abin da za mu yi, misali kai yanzu idan ka zo misali a sabuwar waya ne haka, kana so ka dawo da wallet ɗinka, yanzu sai mu danna wannan, gashi nan yanzu haka kuna ganin wani alaman plus haka. Na ce nan gurin yanzu gashi nan alaman plus ɗin nan ko. To kawai sai ka zo ka danna wannan alama ta plus ɗin. Kana danna wannan alaman plus, yawwa, kun ga ya buɗe mana kaman zaka buɗe sabuwar dai Trust Wallet haka da komai da komai lafiya lau. Kun ga nan create a new wallet, in kana so ka buɗe sabuwa kenan. Nan kuma gashi na I already have a wallet, in kana da wallet ɗinka kenan baka buƙatar buɗe wata sabuwa. To yanzu misali sai ka ce I already have a wallet, sai ka danna shi misali ko. Yawwa, yanzu ya buɗe mana haka. To yanzu kawai zaka zo ka yi selecting wannan multi coin wallet, kawai ka yi selecting ɗinta. Kana selecting ɗinta haka zai baka, zai tambaye ka cewa ka danna ina phrase ɗin naka suke, sai ka sa su. To yanzu misali a wata waya ne haka ko menene, wannan application ɗin zan ajiye muku link ɗin shi a description, wato gashi nan. To ko a wata waya ne misali idan ka zo dai haka, to abun ba zai baka dai wani wahala ba. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, ga application ɗin namu nan haka. To yanzu misali ko a wani waya ne idan dai kai downloading application ɗin, kawai email ɗinka ne zaka aza. Kana aza email ɗinka shine zai baka dama ka yi wannan abun nan ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan ma a wani waya ne misali ya buɗe maka haka, kaga ba komai a nan, to kawai ka danna wannan guda uku ɗin, sai ka shigo archive ɗin nan. Kana shigo archive sai ka danna kuma abun nan ɗin naka. Kawai misali yanzu gashi haka, misali ka danne shi ko, to zaka me ake cewa abun, kawai ka danna ya buɗe maka ciki ma. Kawai kana dannawa ya buɗe maka ciki. Yanzu kamar misali irin haka yanzu yanda ya buɗe mana. To yanzu sai ka danne wannan abun, ga sunan. Yanzu sai ka jawo wannan arrow ɗin misali ga sunan, ka kawo su ya zama na kayi copying gaba ɗaya ko. In ma baka iya haka nan ba ne misali ko kuma menene, irin kana dannewa sai ya tsaya maka haka. To abu mai sauƙi da zaka yi yanzu, zaka zo nan wannan gurin nan na me ake ma abu nan, wannan wurin ga su wani guda uku kuna ganin su haka nan gurin ko. To kawai ka danna kansu. Kana danna su yanzu gashi nan select all, select all ko. To kawai ka danna select all. Kun ga ya make mana gaba ɗaya ko. To sai mu zo, tunda copy muke so mu yi, sai mu yi copy. Muna copy shikenan, yanzu ya riga ya hau, mun yi copying abun mu successfully. To sai mu koma Trust Wallet ɗin mu aiko, tunda yanzu zaman Trust Wallet ɗin mu ce muke so mu maida waccan mai abun nan ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kana dai buɗewa haka zai fito maka. To abinda za ka yi selecting a nan shine wannan, gashi nan, ga nan ƙasan nan, ba wai wannan ba, wannan create a new wallet ba, wannan ba sabuwa za ka yi ba. To wannan dai na ƙasan shi gashi nan, I already have a wallet, to shi za ka danna. Kawai kana danna shi gashi ko zai buɗe mana haka. Sai ka yi selecting wannan, gashi multi coin wallet, gashi nan gurin. Kana danna shi haka zai buɗe maka. Nan sai aka ce gashi nan typically 12, sometimes 24 words separated by single spaces. To mu dai 12 ne aka bamu, ba 24 ba. To yanzu import multi coin wallet, yanzu sai ka sa su, me ake cewa abun ɗin. Yanzu kawai abin da za ka yi ba sai ka yi wani wahala ba, kawai ka danna wannan paste, tunda ka yi copying already. Kana danna paste, kun ga sun hau haka ko. To yanzu misali name, in ka so canza suna ne, za ka sa sunan da kake so. Misali yanzu mu yanda yake ɗazu ai haka ne sunan namu yake ɗazu. Yanzu misali ɗazu haka sunan yake. To kawai kana danna sai ka taɓa import. Wannan import kenan. Kun gani, your wallet was successfully imported. Kun ga ta dawo yanzu, ga wallet ɗinmu nan ta dawo successfully normal. To in ma wani coins ne misali, in dai coins ɗin yana da price ne haka ne, kana so ka dawo da abunka kaga babu shi, kawai zaka zo nan wurin searching ɗin ka kunna shi. Kana kunna shi haka zai dawo successfully. Kowanne coins ne dai misali ko, to ba coins ɗinka da zai ɓata dai gaskiya. In dai misali dai coins ɗin misali da ka sa kuɗi ka siya ne haka, to ba zai ɓata ba gaskiya. Yauwa, to yanzu kamar yadda kuke gani, mu shigo wallet ɗin, kun ga wallet ɗin mu guda uku sun ƙara dawowa normal. To wannan da ita ce hanyar da zaka bi ka dawo da Trust Wallet ɗinka successfully normal ba tare da wani matsala ba. So yan uwana, bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto.